Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Gaskiya lokacin da na zo na samu Barista Imam yana ba da tasa lecture, har ga Allah, har cikin zuciya na Allah ya sani ban so a tsaya ba. Saboda ina amfanuwa da shi sosai a matsayin na ɗalibi mai neman ilimi kuma wanda yake cikin harkan magidanta. Gaskiya to amma an takaita da na fi so a tsale shi mu dan benefitin mu da muka zo daga baya. To amma Allah saka masa da alkhairi, abinda muka saba ji ne daga gare shi kuma muke tsammani ya aiwatar. Darasin da aka bani, maudu'i, actually na sa shi akan system ɗina, sai kuma mun kasance muna da wani taro, sai aka kira ni akan cewa lokacin na kure, sai saba ban zo da inda rubutun nan ba, amma abin da ya sawwaka daga kan kayin sai dan same shi yayi haƙuri da shi. Insha Allah za mu yi dai ƙoƙarin mu. Maudu'in da cewa shine gwajin ko tantance lafiya.
Mu rage lokacin minti 40.
Ok, tantance lafiya ko gwajin lafiya kafin aure, premarital test and counseling. Yawanci abin da ake magana, su likitoci ba su tsaya akan gwaji kafin aure ba, suna maganin cewa ba da shawara da kuma tantance lafiyan kafin aure din. To abin da muka sani, lafiya dai a musulunci babban abu ne, kuma a zamantakewa babban abu ne wanda ba ma buƙatar mu dinga ta bayanin matsayin kiwon lafiya a musulunci. Kusan mun ji abubuwa da yawa daga Qur'ani, hadisi, har fiqh, huɗu suna kunshe da labaran cewa gwajin lafiya ko kuma lafiyan kansa abun da ake buƙata, saboda in baka da lafiya ba lalle ka samu ka gudanar da farillan da Allah ya ɗora maka ba. Za ka haɗa wanda yake da cikakken lafiya da wanda bai da lafiya ba. Akwai hujjoji daban-daban wanda daga Qur'ani da kuma hadisai za mu same su. Lokacin da Annabi Musa ya je Madayana, da ya je taimaki mata, yan matan nan guda biyu suke kiwo, me Allah yake me ta zo suka wa baban su labari akan cewa yayi ya ɗauki hayansu domin shi mutum ne mai ƙarfi kuma amintacce. Shi ne ƙarfi daga ina ke zuwa? Daga lafiya. Haka kuma lokacin da aka ba wa abin nan Talut, aka ba da bishara wa mutanen Bani Isra'ila za su samu shugaba, aka yi maganin cewa shi Ɗaluta shi ne fi dacewa da mulkin, sai suke cewa anna yakuna lahul mulk, ya za a ba shi mulki, shi fa ba yana daga cikin asalin masu mulkin ba ne, saboda a lokacin mulkin ba ta zuriyan ko clan ɗin su Ɗaluta ake yinsa ba, ana samun su ne ta zuriyan Yahuza. To shi kuma bai fito daga wannan zuriyan ba. To amma abinda annabin ya ba da hujja da shi cewa shi wa zadahu basatan fil ilm wal jism, Allah ya hore masa ƙarfi, ya abin nan, ilimi da kuma ƙarfin jiki. Kan ga dukansu suna nan da yawa hujjojin, ba shine ba babban maudu'in ma, ima ƙara tabbatar ma cewa maudu'in mu da yana da alaƙa da koyarwar musulunci. Kuma yanzu haka shi jiki ya ƙunshi ruhi ne da gangan jiki. Ruhi shine mai gudanar da jikin mutum ya bauta Allah da sauransu, amma ko da rai yau in an zare su, da zaran an zare su, gangan jikin baya da amfani. Amma in akwai ruhi kuma in ba gangan jiki, ruhin ba zai aiki ba. Don haka suna buƙatar holistic approach, wato dukansu da rai da ruhi da gangan jiki a ba su kulawa ta musamman. Shi yasa Imam Gazali yake cewa shi da kuke ganin jikin nan shine dabba ko vehicle da yake transporting ruhinku. Don haka kuna buƙatan ku ba shi kulawa mai kyau. Kuma akwai hadisai da dama da suka magana muhimmancin kiwon lafiya, amma bari mu dawo dai kan shi gwaji kafin aure. Mun zo zamanin da Allah ya kama lokaci da aka ci gaba a science and technology, har aka kai ga ana tantance, an gane waɗansu ciwuka suna faruwa a dalilin auratayya, dalilin haɗuwa ta ko jima'i ko kuma dalilin aure dai shine muhimmiya da muke magana akai. To su wayannan cututtukan sukan iya faruwa ne, amma akan iya kare su. Shi yasa aka ga hikiman cewa tunda ciwukan nan za a iya kare su, don me kuma za a bari su yaɗu a dalilin aure, tunda an san hanyar kare su? To shine aka kirkiro da hanyar gwaje-gwajen aure na hanyar kare mutane daga wannan ciwo kafin ake ce masa premarital counseling and testing, wato ba da shawara da gwajin ciwuka kafin aure. Abin da ake nufi da shi shine, in yanzu haka misali mutum ya je ya kama hanya, an je an gwada masa, an ce masa Shi baya tsammanin shi sikila ne, aka zo aka fito da result ɗin zuwa sikila ne, kaga zai samu tashi hankalin da fiye. Shi yasa ake cewa counseling ɗin, a ba shi shawara, ga fa abin da za ka iya samun kanka cikin ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu. Za a iya gwadawa a samu kai carrier ne, za a iya gwadawa a samu kai ba carrier ba ne, za a iya gwadawa ko kuma a samu kai kana full fledged sickle cell disease ɗin gaba ɗaya. To haka ni an samu daga baya kuma a ce ma, to fa babu damuwa, in har kai ɗin nan mai irin ciwo kaza ne, za ka iya ka sa misali kamar mai HIV, sai a ce masa a zo a gwada ka bagatatan baka san komai ba, a zo a ce maka yau an gwada ka, ka je an baka abin nan, sai aka gwada aka ce kana da HIV, hankalinka dole zai tashi. To shine ake so a shirya ka, a baka shawara, a counseling ɗinka ta hanyar cewa ya za ka tafiyar da abun. In an zo a ce masa, to fa wannan HIV ɗin nan mun sani ana danganta shi da baɗala, amma fa akwai hanyoyin ɗaukansa daban-daban, na farko. Na biyu kuma, in an gwada mutum an samu yana da shi, ba wai ƙarshen rayuwan ba ne kenan. Zai iya samun magani zai sha, kuma yana iya auren mai irin wannan ciwo. Ba a so da ya auri wanda ba da shi, ko kuma shi ya auri ko yana da ita. Misali dai, ba a son mai HIV ya auri mara HIV, ko kuma mara HIV ya auri mai HIV, shine ake so. To shine wannan counseling din zai taimake ka, ka je ka yi ka dawo lafiya, ka ji ka samu natsuwa. Amma in ba haka ba, dalilin wannan issue, psychological issue, zai iya kashe ka a banza. Shi yasa ake sai an yi counseling kafin ake testing, ba abin da muke samu a yanzu ba, a ce yau za a ɗaura aure da safe ko kuma ƙarfe 10 a tura ma'aurata su je, ko da yamma jiya, ko kuma yau da sassafe su san maka su je. In result din ya yi turning out wani abu daban fa, da muke tsammani? Dole an samu problem bayan an karasa shirye-shirye da waye waye. To generally dai abin da ake yi gwajin cututtuka na kafin aure, cututtukan sun kasu kashi biyu ne. Akwai infectious disease wanda ake ɗauka ta hanyar ƙwayan cuta wanda ake yaɗawa ta hanyar jima'i, sai kuma hereditary disease, ko kuma su kuma ana ɗaukansa ne ta hanyar gado. Muna tare? Ana ɗaukan ciwon ta hanyar gado. Shi wanda ake ɗauka ta hanyar infectious disease zai iya shafan ma'aurata su kansu, shine babban, su ne ma farkon da zai fara shafa don ya shafi abin da za su haifa. Su kuma ciwo na gado shi kuma zai koma kan 'ya'ya ne, kamar sickle cell ɗin da muke magana, mai ciwon sikila za ka samu shi wannan yana da shi carrier ne, wannan da carrier, suna tafiya normal life ɗinsu, amma saboda an samu suna da carriers, za su haifan yaro mai sikila full fledged, kaga ya zama na gado. To shine a hikiman masu wanda suka kirkiro da wannan tsarin cewa a yi ƙoƙari, matuƙar ƙoƙarin da za a yi a rabu da kar a samu wannan ɗin, saboda illolin su na da yawa, zai shafi familin, zai shafi society, zai shafi kuma dukkan ƙasa ma in abun ya zo ya yi yawa. Shi ne ake maganan a yi shi ɗin. Shi abin da ya kuma gwajin in an zo yin shi, akwai matakan da ake bi, ba wai haka kawai mutum zai zo ya ce a je a gwada shi, shi yana wani irin gwaje-gwaje kamata a yi da waye waye, sai a duba haka ɗin. Da farko shi abin nan, malamai sun yi magana cewa bai kasa ciwuka 8,000 ba wanda ake gado. Ciwuka 8,000 za ana iya gadon su, sai dai kowane community da irin nasu wanda fi zama prevalent, wanda fi yawan yaɗuwa a yankinsu, shi za a duba a gwada, kuma a dubi yawan illansa. Kusan dukkan mu ba wanda bai da ciwo na gado. Misalin me? Diabetes ciwon gado ne, hypertension ciwon gado ne, abubuwa da dama za ka samu gashi nan sai a ce ma is hereditary, is hereditary. Akwai shi yana tafiya da yawa, saboda dai illansu ba suna tafiya da abin da ya sa ba a tattauna su a wajen premarital test, saboda su ba su da alaka da yaduwan abin nan, misali kamar suna da stigma a jikinsu ba. Yanzu don na zo an ce ina da ciwon shuga, wa zai zarge ni da wani? Ba wa zai stigmatizing ɗina. Amma misali in ta hanyar HIV ne, ai daga nan ya ko da innocently na ɗauke shi, za a ɗauka kawai na je na yi baɗala ne. Haka illansa kenan. Haka kuma ciwon sikila kuma ba wai shi ma yana da stigma, amma stigmansa bai kai kamar misalin HIV ba. Stigmansa shine tsakanin ku kai mahaifan yaron ma sai kun zo kun tsane shi, ku dinga discriminating ɗinsa tsakaninsa da 'yan uwansa, saboda ya ba ku wahala wajen ɗaukan care ɗinsa. Tun kuna tausaya masa, resources ɗinku duk sun tafi sun ƙare, sai ku wayi gari kun tsane shi. Shi kuma ba laifinsa ba ne, kuka kawo shi duniyan ta hanyar aurenku. Don haka wayannan ciwukan kuma ba laifi ba ne Abin nan a kauce musu din a musulunce, saboda illan ciwo. Dama Annabi ya umarci mutane su kiwaci lafiyansu, su nemi zama lafiyansu, saboda kuma zaman lafiya yana ta'allaka da lafiya. To, waɗanne ciwuka ne mu a nan? Na ce kusan akwai 8,000 a duniya duka. To amma waɗanne ciwuka ne mu muke da su a nan? A farko zan kaga problem rashin zuwa ta takarda ne. Farko abin da fi dacewa in duk lokacin da ka ji cewa ka ƙuduri niyyar yin aure, yadda kake shirin yin lefenka, to gwada lafiyanka, ka san mene HIV status ɗinka, ka san mene abin nan sickle cell, wannan genotype ɗinka, don ka zo ka san yawanci wayannan da su ne muhimman a wajen, su ne cututtukan da ake yaɗawa. Sauran da ake yi ɗin, kamar na pregnancy test, wannan dole sai dab da za a yi auren za a yi shi. Amma kamar wayannan HIV test, su abin nan genotype, dama ya kamata ma a normal rayuwa ma ba buƙatar ma sai ka ta sama aure, ya kamata ka san me matsayinka na genotype ɗinka. In AA ne, ka san kai AA ne. In AS ne, ka san, kuma ka san kalan da zaka je ka tinkara wajen aure ba tare da ka wahala da kanka ba. Amma problem da muke samu, yana daga cikin challenges da muke samu kusan kullum, sai an ta sama aure, an gama dukkan shirye-shiryen da ya kamata a yi, sai a ce to ai sun yi gwaji ne. Sai a je a yin gwajin kuma sai ya distorting dukkan abin da kuka yi nan, saboda da wuya ku je kun san miji ko mata yana da HIV a bari su yi aure. Kuma riga misali kun gama komai, an kawo kaya, an biya sadaki, an kwaɓa fulawa, an yi komai, kaga gaba ɗaya aiki ya koma baya. Kuma na biyu kuma ma shi mutumin ma ya zai ji a ransa, ka zo aure an ce dalilin gwaji ne ya hana ka aure, misali a ce mata HIV ko wani abu ko sickle cell ɗin. Kaga akwai illa. Shi yasa ake buƙatan early preparation. In dai provide ka mind ɗinka, kai kana son ka yi aure, to ya kamata da farko ma ka san health status ɗinka, wanda kuma ka san right candidate da zaka je wa. Misalin kana HIV, wallahi yanzu ba wani abun damuwa ba ne, akwai suna nan da yawa. Sai ki je ko ka je, akwai inda ake counseling unit a asibitoci, ka ce kai ga status ɗinka na HIV. A asibitoci sa wannan recording ɗin, musamman counseling unit ɗin, sai su ɗauki abin nan ɗinka, details ɗinka, su jira in sun samu right candidate irin naka, sai su zo a yi matching ɗinku ku yi auren. Kaga misali kun rufa juna asiri. Yanzu kuma ma mai HIV sai shi rayu shekara 20, 30 ma, kai da ke da lafiya ma ku mutu ka bar shi, matuƙar yana ɗiban drugs ɗinsa. Dama abin da yake kashe su abin nan psychological problem ne. To an zo ana ta counseling ɗinsa, ana ba su magani, duk kuma ana ƙoƙarin kare su, kuma abubuwa an wayar wa mutane kai, suna kauce ma wannan cututtukan. To ina ne ya kamata in za ka yi gwajin nan za ka je? In za ka yi gwajin nan, usually kowane asibiti ya dace a je, amma dai bisa shawarin masana a je wanda aka san established asibiti, musamman public hospital na gwamnati, wanda misali in ka je yanzu medical center, ai ba kuskure ba ne, zai wuya a ce ka je ka yi testing nan a ce a samu ba haka ba. Akan iya samun kuskure na ɗan adam, saboda akwai tests ɗin da a operator dependent, mai yi shi suka dogara kan shi, kuma akan yi kuskure na ɗan adam, saboda ko a tattauna da muka yi da su masu wannan abun, suna cewa akan iya samun error daga wajen mai yi, amma it's so minimal to insignificant wanda ba zai iya abin nan, amma an sha irin ana ɗan samu, amma dai very rare. Sai kuma in kuma ba zai yiwu ba, kuma in kaga misalin ka je kamar medical center, ba za a zo a ce maka just na zo yin abin nan ba, a je a ja jinin ka, a je a ce ma ga result ɗinka ba. A'a, akwai counseling unit, sai sun counseling ɗinka, su ce maka to gashi, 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 to expected result ɗin ba zai zama so harsh a gare ka ba kaman yadda kawai za a gwada jini a ɗauke ka. In bai yi ba kuma, to irin su asibitocin gwamnati kaman ko irin specialist, za ka samu confidence a kansu. Akwai kuma nagartattun misali private hospital wanda su ma za ka iya zuwa confidently kai, amma ba a cika ba da shawara a ka je private lab ba, saboda su yawanci kuɗi suke nema. Ban ce su ma babu ba za a samu, amma ya danganci daga ɗan adam ne. Amma dai ya kamata ka je wajen right place da abin nan da ya kamata ka same su, saboda ana iya samun kuskure. Akwai da dama, akwai cases, misalai da ba dama wanda suke nuna an samu kuskure kuma an samu an tackling ɗinsa. Akwai wanda kuma daga nan suka samu permanent damage a kwakwalensu, saboda har abada sai a ce wannan fa an je an gwada shi HIV, alhali kuma ƙarya ne. Amma wanda za su nemi aurensa duk sai su ki, saboda sai an tafi a ce baka san auren da ya fara yi da wancan mana an fasa saboda he was HIV positive. Daga nan a dinga ta kawo kaulani.
Kaga akwai matsala. Na biyu kuma, in za ku je ɗin, misali, ya kamata da waye za a je? Yawanci guardian na ita mata ya kamata ta accompanying ɗin masu tafiya. Ba kar a bar su su couple ɗin ko kuma intending couple ɗin su je su biyu kawai, saboda suna ƙaunan junansu, ko ya result ya turning out, za su amince su tafi a haka. Saboda ni yanzu da kuke gani na shekaru ya sai 10, akwai wanda yana min maganin cewa mu je mu samu laboratory technician ɗin ma ya canza result ɗin ya koma positive, saboda ya samu auren matan da yake so. Ita tana da HIV, na she was HIV positive, yana so ya zama positive saboda ya aure ta. Kun ga da tafiya da ta nisa wajen soyayya. Don haka ba a barin couple ko kuma prospective couple su kama hanya su je gwaji ba tare da guardian. Guardian kuma especially from the side na shi to ita, saboda kun san maza, they are smarter than women, ko? To don haka the best thing da wajen gwaji ɗin nan, a tafi da guardian na ko mahaifinta ko yayanta, duk wani dai muharrami nata wanda zai iya tsayawa mata abin rai ko ba rai, shi ya kamata ya je ya gwada, ya tafi da su. In ya je da su kuma, sai a ɗauki sample, a yi komai da saninsa, kuma ya tabbatar an yi counseling, an yi komai, to zai taimaka wajen rage zargi ɗin. Na biyu kuma, misali, in kana da sama da mata ɗaya, in za ka yi abin nan ɗin, ba ka buƙatan watakila ka gwada ta cikin gidan, saboda kana representing ɗinku. Amma kuma abin da ake so a gane, ita ta ɗayan, she may be curious, za ta zata damu ko kuma tana son ta san me yake faruwa. Akwai wanda na sani, matan ta ƙi amincewa da mijinta kusan tsawon shekara saboda bata san outcome na result ɗin abin nan, auren da ya yi sabo ba. Ta ce ta bar masa shi, ya bar mata, abin me yake cewa, ta bar mata shi ya je, ita ba za ta je ta ɗauki ciwo ba, ta san halin yaron da sauransu. To advisably ka ba ta shawara, in tana, if she is interested, za mu je medical abin nan, abin da ake cewa premarital medical testing and counseling, please can you join us? Ko za ka zo mu tafi? Ba za a gwada ki ba, amma ki zo ki je gani mai idon ki ga result ɗin da kanki, saboda kauce ma abin nan fitina, saboda kar ka zo bayan ka yi auren ma ka dinga samun tashin hankali dalilin wannan ɗin. Akan yi haka ɗin, amma dai akwai wanda su suna insist, akwai wanda kuma ba sa insist, amma at least ka ba ta offer ɗin, ta amince ba ta amince ba, shikenan, at least ka yaye wannan matsala ɗin. Wanda tests ne ake yi usually a yankin mu nan? Kamar da na gaya muku, cututtuka suna nan da yawa, sun ga kamar irin na gado ɗin, kamar genetic disease ɗin nan, ba su kasa 8,000 ba a dukkan faɗin duniya. Musamman in ka je Asia, za a gan su birjik su ma, saboda suna da lura, hukumomin suna ba wa abin muhimmanci da yawa. Za a ga an ɗauki dukkan matakin da ya kamata a yi, kuma suna bincike tun yaro na ƙarami ake monitoring ɗinsa. In kuma akwai ciwon gado ma a gidajensu, sukan ɗauki wannan matakan a har a kai ga girma ba su da wannan matsaloli. Amma mu a nan ba mu da wayannan. Yaushe muka samu maganin malaria ma bari a zo ana preventive disease? Zai yi matuƙar wahala. Shi yasa amma dai mu cutukan da muke fi damuwa da su a nan, dama in za a yi gwajin, kowane yanki ya ga wane cututtuka ne suka fi yaɗuwa a yankin su ta hanyar aure, sai a gwada su. Amma in kan ce za ka yi dukansu, ai ba ku sai ku ɗauki nauyin dukansu ba. Shine na farko, akwai infectious disease nan, ciwukan ga, okay, infectious disease su ne sukan da ake ɗauka, kamar viral disease, bacterial disease and what have you. To su ɗin akan iya gadon su ta hanyar, akan iya yaɗa su ta hanyar jima'i, musamman irin su HIV ɗin nan, ai ƙwayan ciwo ne, retroviral abin nan infection. Shi akan gwada. Akwai ciwuka da dama, venereal disease ana treating din saboda bacteria ne causing ɗinsa, amma shi HIV viral disease ne. Bayan viral ɗin ma kuma, issue da aka samu cewa shine shi immunity ka da yake shan antibiotic ya taimake shi ya farfado din, shi kuma immunity yake attacking. Kaga an samu matsala. Shi yasa duk maganin da ake bayarwa rage ƙarfi yake, amma ba ya kawar da shi a jiki. Sai dai ban san recent development da aka samu ba, saboda Annabi ya ce kowane magani, kowane ciwo na da magani. Wanda ya san shi ya san shi, wanda bai san shi. Don haka ba za mu taɓa yanke ƙauna a matsayin mu na musulmai cewa ba za a samu maganin ciwon kaza ba. Har yanzu a cikin akwai masu claiming cewa akwai maganin Sickle cell a cikin mutanenmu. Ni ba zan karyata su ba, kuma ba za mu gaskata su ba sai sun tabbatar mana da abin da ya ce practically wanda kuma zai iya kawo. Amma har yanzu akwai likitocin da suke claiming cewa suna da maganin sickle cell anemia ko disease. To in an zo shi gwaje-gwajen da muke a nan yankinmu dai su ne: na farko yawanci HIV AIDS, sai sickle cell disease, sai blood grouping and blood grouping, sai abin nan pregnancy test. Yawanci guda huɗu nan su ne common da muke yi. HIV test me ake yin sa? Na gaya muku yana T lymphocyte, abin nan, kar in shiga too technical, amma dai shi yana attacking usually an yi jikin mutum. Duk maganin da muke sha ɗin nan ake cewa antibiotic waye yana taimakawa jikin ne fighting, amma Allah ya tsara jikinmu da power na immunity, garkuwa, mai ko suke ce masa garkuwan jiki, shi kansa yana kare kansa daga kansa. Jiki Allah ya shi naturally yana kare kansa, ba buƙatar. Yanzu haka zaka samu lokacin ka kamu da malaria, baka sha magani bai komai, ka zo ka warke, ko ka kamu da mura amma baka sha komai ba, ka zo ka sa warke. To jikinka ne dinga fighting wannan ciwo din har ya kai ga wannan. To shi kuma HIV, wannan garkuwan da ke jikinka, immune system ɗin naka yake attacking, yake lalatarwa. Shi yasa sai buɗe wa ƙofa wa infection daban-daban. Zaka samu mutum na gudawa, na zawayi, kuma da kan ma mutum duk wani zaka samu masu TB kusan sama da 50% suna da HIV, saboda is a common infection da muke da shi. Da wuya a ce gari ya waye baka shaƙi ƙwayan TB ba, amma kuma saboda ƙarfin jikinmu ba za ka san abin nan, kuma kullum ma kana shakan ƙwayo cutuka da yawa, amma ƙarfin jikin naka ne. To HIV kuma shi ɗin baya barin ya attacking immune system ɗin naka, don haka baka da kariya, kuma ya shiga sai attacking ɗinka. What am I? Okay. To bari mu yi a gaggauce, an ce min saura minti 10. To akan je a gwada HIV saboda a samu, kamar da gaya muku, mai HIV kare aure mara HIV saboda zai abin nan. Kuma aka ce kashi 90 cikin 100 inda ake samun HIV ta hanyar jima'i ne. Ana ce muku za a samu ta yankan farce, za a samu ta aski, za a samu mother child transmission or transmission, all suna nan da yawa, sun kai kusan shida hanyoyin da ake samu, amma sauran duka sun constituting only 10% ne. Sauran duk 90% duka shine. Amma fa ba jima'i, akwai heterosexual, akwai homosexual, dukan su sukan iya yada shi. Don haka sun kasafta shi kashi biyu ne, cewa heterosexual wanda tsakanin mace da mace, ko kuma tsakanin namiji da mace shine heterosexual, wanda opposite sex suke yi. Sai kuma homosexual wanda kuma same sex suke, same sex sex. To duk suna ta hanyar su suna yaɗuwa, kuma same sex din ma yafi yada shi a kai da ake faɗi. Don yawanci in ka je ka samu community na homosexual a su America nan da wayewa, su ne community na HIV din. Kuma kun ga duk Allah ya hana a yi wa'annan abubuwan. In an gwada an samu, za a cancel mutum a gama. Shine na biyu. Shi kuma abin nan sickle cell, akwai genotype ya kasu A, duk da cewa yanzu ana ta samun development, har ma akwai yadda za a iya kauce ma ma'aurata su yi su kauce ma, duk da suna da carriers ne, kuma su kauce ma hanyar samun 'ya'yan. Duk yana nan. Recently akwai research na last year ne da this year, an samu cewa akwai hanyoyi kusan huɗu da ake iya kauce ma, ma'aurata za su kauce ma, duk da despite su carriers ne, amma za su iya kauce ma shi sickle cell din. To amma shi abin da yake faruwa, shi akwai A shine, AA shine wanda bai da ciwon kwata-kwata, an haife shi normal. Sai kuma AS, shi kuma carrier ne, shi yana da shi, zai iya yada shi, amma ba zai abin nan ba, ba zai manifesting a jikinsa ba, sai dai in ya shiga wasu halaye, misali ya shiga ya hau tsauni mai tsawo inda ba oxygen ya gagare shi, ko kuma wani ciwo mai tsanani, shine zai iya samun wani. Amma in ba haka ba, sai ka rayuwanka normal, kana iya, in ba ka je ka gwada ba za ka san cewa kana da shi ba. Kuma ma su kuma malaria baya attacking su da yawa. Har ma waɗansu daga cikin scientists din suke cewa hikiman yin AS saboda fighting malaria ne, saboda AS yawanci ya fi da can kafin a yi intermarriages worldwide da kuma a yi migration da waye, ciwon Afirka kawai ake da shi, babu ciwon a sauran duniya, ciwon mutanen Afirka ne. Amma da aka samu intermarriages, interracial marriages, aka aure wancan Balarabe ya auri baki, baki ya auri Bature, to dalilin haka aka samu abin nan din, aka samu Ciwon sikila, amma sauran yankunan duka ba su da ma, yawancin su AAA ne. Amma suke cewa hikiman samun AS a Afirka shine mai AS baya kamuwa da malaria. Malaria kuma ciwon Afirka ne, babu shi yanzu haka in ka je Saudi Arabia, in malaria ta kama, ba za ka sai dan ka je musu da shi can, sai ka je medicine stores da yawa ba za ka samu anti-malaria ba, saboda ba ciwon yankin su bane. To shine abin nan, idan AS ya auri AS, akwai possibility kusan 50% na 'ya'yansu za su iya samun ciwon. Don haka ba a recommending mai AS ya auri mai AS. Don haka shi yasa kuma kar a yi nisa a cikin tafiyan nan. In an yi nisa a cikin tafiya, za ka yi overlooking ɗinsa, ka zo ka yi duka aura. Kuma daga baya da ke da shi ɗin sai kun tsani kanku saboda wannan ɗan da kuka haifa. Sai ku waye gari kuna magana, yaron ya zama kaman abin la'ana a gare ku, ku kuma ku zo kun tsani junanku saboda kowa na blaming. Akwai wanda na sani yana maganin cewa in ce mata in ta yadda ta sake aihuwa, in ta yadda ta sake ɗaukan ciki, malami ne masanin addini gaskiya, amma yana blaming ɗinta cewa ba zai yadda sai ta sake yadda ta haihuwa, amma in ta ha'ince shi, ta ƙi shan maganin rashin haihuwan, ta sake haifa masa sikila, to auren su ya zo ƙarshe. To gani tun farko tun bai kamata a fara wa mai an san kana da shi kar ka aure shi. Bare mai A, mai SS, shi kam dama kwata kwata ba zai tinkari kowa ba sai mai AA in an amince da shi. Sai mai AA shi zai iya auren komai kowa, amma dai ya san cewa ya fara buɗe kofan cewa zai fara haifuwan carriers. Saboda misali in ka aure mai AS, mai AA ya aure mai AS, mai SS, duk 'ya'yansu za su zama carriers, sai dukansu AS za su dinga haifuwa. Haka kuma su ne dai abin da ake magana. Wannan ba zan ba da detail ba saboda ba time, amma dai yana da muhimmanci kar ku yadda ku yi aure matuƙar genotype ko is incompatible. Ku je ku samu wanda yake da shi, wanda ku zama daidai. In mai AA ne samu AS, su yi auren su lami lafiya. Mai AA ya aure mai AS, amma mai AS da mai AS ba a son su yi aure. Haka mai SS da mai AS ba a son su yi aure. Duk mai S a jikinsa kar ya aure juna, su aure mai AA ne kawai. Sai abin nan, blood grouping da ake yi da kuma da ake yi, shi muhimmancinsa gaskiya yana da muhimmanci, amma ba wani mai yawa bane a cikin harkan gwaji kafin lafiya. Shi ma dai yana ta'allaka da wajen aure din ne, oye gado din ne. Saboda akwai abin da ke cewa duka mun je mun da jini, ana cewa O positive, A negative, B positive, B negative. Akwai abin da ake cewa shi din me ne O negative din. Blood group ABO ne aka yi su. Su ne blood group A, B, C, A, B da O, su ne muke da su. Kuma dukansu mai A zai ba wa A, mai B zai ba wa B, mai O kuma zai ba wa dukansu, amma shi bai zai karɓa daga wajen kowa ba sai wajensa. Mai B kuma ba zai karɓa wajen kowa, amma ba zai ba wa kowa ba sai kansa. To amma duk da haka akwai abin da ke cewa rhesus, shine rhesus positive or negative. Rhesus ɗin su nau'ukan biruka ne a wajen su yanki na India ne ko ina, ban iya riƙe garin ba yanzu right away, amma dai irin nau'uka ne na biruka wanda aka gwada akwai wani factor a cikin jinin su wanda an same shi daga su sai 'yan adam suke da shi a cikin jini. Banda birurukan nan sai kuma ɗan adam kawai suke da wannan rhesus factor ɗin a cikin jinin su. Sai idan har an gwada to, amma kashi 90 na jama'a generally a duniya gaba ɗaya, kashi 90 na jama'a suna da shi a jikinsu. Amma wasu yankunan 85, wayansu 80, wayansu kuma 90. Amma da generally speaking ana maganan kusan 90% na world cewa suna da rhesus positive, suna da wannan factor na abin nan na jikin nau'ukan biruka masu wanda ake ce musu rhesus akwai a jikinsu. To abin da yake faruwa idan shi rhesus factor ɗin nan aka zo aka bawa, misali aka ɗauki mai negative wanda bai da shi, aka ba shi blood ɗin mai positive, akwai abin da ke cewa hemolysis, broken down na shi red blood cell, sai kakkarya su, su murɗe, su hana komai tafiya, ba za su ɗauki jini ba, za su ɗauki iska da abinci zuwa jikinka ba. Within few minutes mutum zai iya, in bai sami medical intervention ba, zai iya rayuwarsa za ta iya halaka. Shi yasa ake abin nan. To shi wannan factor ɗin, in ka ga mutum da negative ba laifi bane, it's something natural. Ni ma zan ki gani na zan fallasa ni, I'm A negative. Yes, ba matsala a ciki saboda ba wani abun tashi hankali bane. Ko jinin mu ma yafi tsada. Yanzu haka misali in har an ce ana sai da wannan, in ana sayarwa din, an ce ana sai da wannan 4,000, in na ga dama in na ce ni 50,000 za a saya, dole a 50 din za a saya saboda babu mai shi. Eh, babu. To amma waye ne universal donor din? Universal donor shine Mai O negative, saboda shi mai O positive zai iya karba daga mai negative, amma mai negative ba zai iya karba daga mai positive ba. Don haka ana cewa, an gaji ana cewa universal donor O ne ba in su likitoci a yaren su ba za ka ce musu universal donor ka ce O ba ne. O din sai ka hada da negative, amma ka ce O is not a universal donor, sai ka hada da wannan negative in har kana maganan ABO rhesus positive din, abin blood grouping. To shi abin da ke faruwa, idan misali ni yanzu haka yana da A negative, sai na mata na kuma misali tana da O, kowane ma positive, sai muka haifi ya, to sai ƴata ta gaji nawa blood group din. In ta zo, in an ta gaje shi ni misali, ta gaje ni kenan, bata gaji mahaifiyarta ba, wanda is different. Sai ta auri miji mai positive. In sun zo aihuwa, idan har ɗanta za ta aihu, ita ƴattawan kenan misali, in ta zo aihuwa sai ɗanta ya gaji na babansa, bai gaji nata ba, to subsequent aihuwa jikinta zai ga mata wannan ɗan da ta haifa yana ɗauke da O positive, don haka foreign body a jikinsa, sai fara planning immune system against in shi wannan yaron, saboda ji sabon abu ya zo a jikinta, sai ta shirya ma subsequent pregnancy, zai shirya ma subsequent pregnancy. Da zaran aihuwa ya zo da blood group mai A negative, sai ya fara fighting wannan yaron, zai hemolysin ɗinsa ma ya kasance ya dalilin rasuwan yaron, ba za a yi shi ba. Shi yasa ayu shi ne kawai muhimmancin wannan gwajin ABO din, ABO. Amma in ba haka ba, gaskiya akasari ba da wani abu amfani, sai kuma wajen watakila blood transfusion, wanda kuma yanzu likitoci ba sa yarda su yi wannan haukan. Ko yanzu misali ko a jikin ID card ɗinka a rubuta kai positive ne ko negative ne, ba za su yarda su yi ba, saboda an san irin tsarin Najeriya. Saboda za ka zuwa ka ce ana kai ID card, a ce ma me group ɗinka, sai ka ce group O ne, O ne O positive, saboda ka san O universal donor ne. Amma ba za su yarda ba sai sun gwada, saboda gudun kar abin da a je a yi wani abu wanda zai iya kashe mutum a dalilin haka. Saboda baka taba ganin blood reaction ba ne, da ka taba ganin zai tayar ma da hankali, ka za a guje shi duka. Sai kuma batun pregnancy test da ake yi, wanda in a normal Muslim society, ba don development da muka samu da kuma haɗuwa da science and technology da kuma modern world ba, da bai kamata a ce muna batun pregnancy test ba. Amma yanzu ya zama wajibi saboda babu natsuwa a cikin zukatan mutane, saboda mata ne fa za ka aure ta amma ba ka natsu da ita ba, ba natsu ba ka, amma wannan ɗin yana ɗan warkarwa, at least an samu cewa womb ɗin is free shine. Amma dai ni a nawa understanding ɗin, a nawa fahimta, a kuma nawa hange, ina ganin bai kamata ma ana pregnancy test ba, saboda in dai da mun ba ƴaƴan mu tarbiya, mu ma mun masu tarbiya ne. Su waye ne masu bata yaran? Masu auren ne. Ka je ka bata yar wancan kuma kana so auro clean. Haka dole in an tashi dole sai an yi pregnancy test din kafin a samu natsuwa. Amma in ba haka ba, ba bukatan a yi pregnancy test, saboda ba abin da ya shafe mu bane. Dama an ce in ciwo ne muku yawa a area ku za ku yi. To mu kuma babu da cases na abin nan wannan ba, illicit state ba, banda yanzu da muka dinga samu. Amma da kan ai tsarin mata musulun har suna tambaya, ashe ya za ta yin zina? To yanzu ma abin a cikin wancan society ne, ba ma cikin wancan society, shi yasa is okay mu yi wannan testing. Amma ba don haka ba bukatan yi. Wannan su ne dai yawanci test ɗin da muke yi, kuma yana da matukar muhimmanci mu yi test ɗin saboda a kauce. Misali, yana ba da confidence. In kun yi test ɗin ka samu kanku free, za ku samu sakewa da juna ba tare da kun samu wani tashin hankali ba. Amma in ba a yi ba, kullum kuna fargaba, da zarar wani abu ya faru sai ka fara tunanin ko dai wane ya yaɗa maka kaza, ko wane ba, babu natsuwa dai a tili tsakanin abin nan. To yana ba da kwanciyar hankali da natsuwa, kuma ma musulunci ma ya goyi bayan haka a yi haka ɗin. Ina ganin zan iya ci gaba ina? To shi kenan. Abin da nake so in ce dai, kamar yadda muka yi bayani, yana da matukar muhimmanci kar mu yi sake wannan, kar soyayya ta ɗauke mu, mu je mu ruɗe, mu samu kanmu a cikin wani tashin hankali na cewa ba za a yi gwaji ko ban yi gwaji ba. Ka bari gaya muku, abokinmu ne fa yake cewa a je a haɗa baki da laboratory technician a dawo result in positive shi ma, kuma ga shi da matansa da 'ya'yansa, amma wallahi ya ruɗe ce a je a canza, a ya karɓi negative. Kuma ƙarshen ta ban goya masa baya ba, amma ya je da haka ya aure ta, HIV ma, ba wai sickle cell ba. To kun ga ya kamata tun farko mu preparing minds mu cewa in har mutum abin nan kawai mu rabu.
Ya kamata kawai kar a biye wa abin da zai faru a yanzu, daga baya kuma a zo a samu rashin natsuwa. Rashin natsuwan nan kuma za ku tsani kanku, ya zama broken home, yaran kuma ku dinga ta wahala ba tare da an cimma wani abin da ake buƙata ba. Shine nake kira a gare mu, mu ɗauke shi muhimmanci, kamar yadda na fara introducing cewa yadda ke shirye-shiryen sayan kayan kicin ɗinki, ke sayan kayan kaza da kaza, gado, waye waye, tun da al'adar mu haka ta ce, sai mu yi ƙoƙari kuma mu je mu gwada, mu san matsayin mu, musamman sickle cell ɗin nan, batun abin nan genotype ɗin nan yana da muhimmanci. HIV misali kuma ana son kuma in misali an yi shi wata 3 ko wata 2 ko kuma dab da za a yi auren, bayan kun san status ɗinku, a sake gwadawa saboda kauce human error da muka irga da farko. Na biyu kuma akwai abin da ake cewa window period a cikin irin HIV din. Amma duk da cewa yanzu a ce akwai sophisticated machine da suke abin nan detecting ko da kwana ɗaya a jikin mutum, amma dai da akwai abin da ake cewa window period. Kwayan tana nan a jikin mutum, amma kuma ba lallai ya san cewa tana jikinsa ba, sai ta ɗauki ta fara ta yaɗu ta bi jininsa, sai ta fara manifesting kanta. A lokacin kuma abu ya yi nisa. To don haka sai a maimaita bayan sab a yi abin da ke cewa confirmatory test ko kuma repeated test for abin nan premarital counseling and testing. Ina tsammanin dai iyakacin ina da abin da zan faɗi, amma dai still na ga yana tsaye akan cewa in ba da chance, amma at least dai we have learned something daga abin da na faɗa. Allah ya taimake mu. Wanda suke da shirin aure, Allah ya ba su nasara. Mun san muhimmancin aure shine tushen kowa a cikinmu, kuma yana da matuƙar muhimmanci. Yana daga cikin koyarwar Musulunci kar a je wa gida da kar a tafi da wofantaccen womb. Ina nufin a tafi da empty womb, uterus wanda baya da komai. Yana da cikin muhimmancin da ake haka Musulunci ya horar cewa mu ɗauki dukkan mataki kar mu cutar da duka biyu. Kuma yana da babban abu ne ke mana magana, wannan abin da ake magana ɗazu dai mun ji malam yana ta maganan harkan jima'i, waye wanda suka fi benefiting da shi, amma dai gaskiya matuƙar muhimmanci ya zama wajibi mu ɗauki dukkan matakan da za mu ɗauka mu kare kanmu daga aikata alfasha, wanda ɗan minti nawa ne zai je a duniyancin zai je rukitar ma rayuwa, ka je ka samu ciwo a wajen Allah kuma abin har a wayi gari, ko kuma ka samu unwanted pregnancies wanda ake faɗa har ake cewa yanzu a gwada shi. Amma ni har yanzu ina ganin kamar it's insult to us a ce wai yarinya musulma za ta yi aure sai an gwada ko tana da ciki ko ba ta da ciki. Sincerely mu duba haka. To Allah ya taimake mu ya ba mu nasara. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.